Zuwa gurin da muka haɗu da ita zan cutar da ita.
Kai ka baka ɓoye fuska ba tukunna fa. Baka ɓoye fuska ba sai sun zo gani ga ka an tsayi da kai tukunna. A buɗe fuskan ka duniya ta ganka su san cewa kai ne kake cutar su ba ni. Assalamu alaikum jama'a, sunana Nafisa Abdullahi, kuma ina so in jawo hankulanku ga wannan bayanin da zan yi. Tun ba yau ba na sha faɗa wa mutane cewa idan an kira ku a waya ana claiming Nafisa Abdullahi ce, ba ni ba ce. Ku daina ɗaukan dukiyoyinku da sauran abubuwan ku kuna miƙa wa mutanen da ba ku sani ba. Dan Allah dan Annabi ku sani ba Nafisa Abdullahi ba ce. Akwai wani yaro sunan shi Yakubu Modibo, a Jos yake. An sha kama shi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Iyayen shi su shiga maganan su ta bada haƙuri kuma in yafe mishi, amma bai daina ba. Ko last 3 weeks an kama shi, ban san yaushe aka sake shi ba. Har ya sake yi wani shekaran jiya. Allah ya taimaka, shi wanda ya yi wa yana da wayo, ya nemi contacts ina kuma ya samu. Dan Allah don Annabi ku daina biyewa irin mutanen nan. Idan an kira ku da sunana ana cewa ku bada kaza, ku bada kaza, ku bada kaza, wanda ya kira ku yana forwarding account number shi, ya kamata ku sani in dai ba sunana kuka gani a jiki ba, ba ni ba ce. Ku daina ɗaukan dukiyoyinku kuna danƙawa mutanen da ba ku sani ba da sunanmu. Wannan Yakuban ɗan Daudu ne, so yana da muryan mata. Zan attaching pictures ɗin shi da numbers ɗin shi saboda ku gani ku gane. Idan ma akwai wanda yake cuta a cikin ku, to dan Allah ku sani ba ni bace. Ko a Instagram ne, Twitter, Facebook, ba da Nafisa Abdullahi kuke magana ba, ba Nafisa Abdullahi kuke ba wa kuɗi ba, ba Nafisa Abdullahi kuke yi wa kyaututtuka ba. To jama'a, da fatan za ku kula, ku dinga taka tsantsan da irin waɗannan mutanen. Ba da Nafisa Abdullahi kuke waya ba. Wasu ma soyayya yana yi da su da sunana, ba da Nafisa Abdullahi kuke soyayya ba. Wasu kuma har alkawarin aure ya musu, ba da Nafisa Abdullahi ba ce. Dan Daudu ne mai muryan mata. Zan tura muku da namban shi saboda ku kula. Aha. Assalamu alaikum.
Action.
Da baka zo ba tabbas zan aikata. Mahmud, wallahi tun da nake wani namiji bai taɓa riƙe hannuna da sunan iskanci ba. Idan kuma baka yarda da ni ba, ka zo mu je shagon shi, kowa ya rantse, a gayyato bala'i akan duk mai ƙarya. Idan ka aure ni zaka gane gaskiya, zaka tabbatar abin da nake faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma ba za ka iya haƙuri ba, ka zo mu je kowane asibiti, ka sa kowace nurse ta duba ni, za ta tabbatar maka abin da nake faɗa gaskiya ne. Abin da Nura ya faɗa maka ƙarya ne, ya yi haka ne kawai don bai samu abin da yake so ba. Mahmud, duk abin da na faɗa maka gaskiya ne. Idan kuma baka yarda ba, to ni ban san me zan ƙara faɗa maka ba. Na riga na gaya maka komai, amma na haƙura.
Na gama take ɗin nan.